Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Alhamdulillahi, masha Allah. Tabbas dai sojawan ƙasar ta Nijar Allah ya musu idon mikiya, kuma kazalika Allah ya hore musu bayar hangen nesa, domin tabbas Amurka tana shirin tarwatsa jamhuriyar Nijar ne kamar yadda ta yi wa sauran Afghanistan, Liberia, Libya, Iraki da dai sauran wasu ƙasashe waɗanda suka nuna goyon bayansu ga Amurka, amma kuma daga ƙarshe suke kuka da ƙasar ta Amurka. A kuma zalika dai masu sauraro, kamar wa'innan tarin muggan makamai da kuke gani, makamai ne dai wanda sojan ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu nasarar kamawa a Niamey a EUCAP Sahel, waɗanda dai an kawo su an zubge su ne. Har yanzu dai an gagar sanin menene dalilin da ya sa aka zo aka tara wa'innan makamai a cikin Niamey, waɗanda ake sa ran cewa tabbas wa'innan makamai za a yi amfani da su ne gurin ƙara cutar da al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai masu sauraro, alhamdulillah, ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, za dai ku ji a cikin wannan sabuwar shekara ake sa ran za a gama da kuma tabbatar da wutar lantarki ya tsaya da kafafunsa a jamhuriyar Nijar, yayin da Nijar ɗin za ta datse wutar lantarkin da Najeriya take bata. Ita ma za ta fara samar da wutar lantarkin kanta. Sai dai kuma 'yan Najeriya, musamman ma ministoci da kuma sanatocin ƙasar ta Najeriya, sun fara martani akan cewa tabbas idan Nijar bata dakatar da aikin ruwan dam ɗinta ba, to fa tabbas hakan zai iya shafar ruwan dam ɗin ƙasar ta Najeriya. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za ku ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Dangantaka dai yana ci gaba ne da ƙara tsami tsakanin ƙasar Amurka da kuma jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta yi watsi da kuma tar da Allah wadai akan cewa ba ta buƙatar ƙara ƙulla wata dangantaka tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Amurka. Sai dai kuma Amurka dai ta yi tar da Allah wadai da wannan matakin da ƙungiyar CNSP suka ɗauka akan Amurkan, yayin da Amurka dai ta bayyana akan cewa tabbas wannan matakan da Nijar ɗin ta ɗauka ba yin kanta ba ne, ziga ce ta samu daga wasu ƙasashe har take nema ta yi musu bore, kuma kazalika take nema da ta musu walakanci tare da musu korar kare. Sai dai kuma al'umma da dama fa gani suke fa tabbas Amurka tana shirin tarwatsa ƙasar ta jamhuriyar Nijar ne, domin idan aka yi duba kusan sama da shekara 10 kenan sojawan Amurka suna nan a jamhuriyar Nijar, babu abin da suka tsinana, kuma kazalika babu wani ci gaba kuma wani sauyi da suka kawo a fannin mayaƙi da suke da ta'addanci da masu kirarin jihadi a yankin Sahel. Idan aka yi duba da sauran ƙasashe da waɗanda suka amince Amurka su tallafa musu, a yanzu a ƙasashen sun zama abin kwatance. Idan kuka yi duba da irin su Somaliya, su Afghanistan, su Iraki da su Libya, yanzu ƙasar duk sun koma koma baya, duk sakamakon ziga da kuma sakamakon goyon baya da suka samu daga Amurka. Haka zalika ita ma ƙasar ta Mali da bata nuna goyon bayanta ga sojojin Amurka ba, da bata tsinci kanta a halin da take ciki a yanzu ba. Tabbas fa koran sojojin ƙasar Amurka da kuma datse hulɗa da Amurka da Nijar ta yi, tabbas akwai abubuwa da dama da suka hango. Kawai dai 'yan ƙasa ana so da ku ci gaba da taya da sojawan da addu'a, don fa tabbas Amurka ba ƙasa ba ce wadda ya dace a riƙe ta, domin Amurka akwai ƙasashe da dama waɗanda take taimaka musu, amma kuma ƙasashen babu inda suka je a faɗin duniya face koma baya da kuma taɓarɓarewar abubuwa da dama. Haka zalika dai kuma ƙasar ta Amurka ta zargi Nijar da ƙulla wata alaƙa da kuma ƙulla hulɗar sirri da kuma ƙulla cinikayyar sirri da tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Iran wurin sayar musu da makamashin uranium da ƙasar ta Nijar take takama da shi kuma take haƙowa. Amurka dai ta ce cewa sam wannan ba daidai ba ne, kuma kazalika wannan babu adalci a cikin lamarin sayar ba ƙasar ta Iran sayar musu da makamashin uranium, wato sayar musu da uranium wanda shi ne dai ake haɗa makamashi ta nukiliya. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin dai ta datse duk wani hulɗa ne da kuma dangantakanta tsakaninta da ƙasar ta Amurka, yayin da ta nuna kan cewa kamar yadda ta yi wa ƙasar ta Faransa, haka zalika ba sa ƙaunar sojojin Amurka su ci gaba da zama, kuma kazalika ba sa ƙaunar su ci gaba da hulɗa tsakanin ƙasar tasu da kuma ƙasar ta Amurka. Mutane da dama gani suke ma Ai Nijar ɗin ma ta yi ƙoƙari, kuma kazalika ta yi sakaci, domin kamata tun lokacin da aka yi wa Amurka, tun lokacin da aka yi wa sojojin ƙasar ta Faransa korar kare, ya kamata su ma a haɗa su ma a musu korar kare lokaci guda. Don fa tabbas Amurka munafukar ƙasa ce, kuma kazalika in ba ku manta ba, Amurka ce ta kisa kisan da aka yi wa Saddam Hussein da kuma ƙulla-ƙulla da aka tarwatsa ƙasar da Saddam Hussein ke mulka. Kuma kazalika Amurka ce ta kisa duk wasu irin abubuwan da suka faru a Libya, har daga bisani 'yan Libyan suka fito suna nuna goyon bayan Amurka. Yanzu waye gari ya waya, idan kuka duba ƙasar ta Libya irin koma baya da ta koma sakamakon kashe musu jigo da suka yi lokacin da Amurka ta zo take ziga su, ba san dawan garin ba. To fa tabbas datse hulɗa da Nijar ta yi da Amurka, tabbas hakan fa shine ake sa ran cewa abin da zai iya haifar da ɗa mai ido. Kuma kazalika duk wanda yake ganin cewa wannan hulɗa da Nijar ta yi na datse hulɗanta tsakaninta da Amurka, duk wanda yake ganin ta aikata ba daidai ba, to fa tabbas baya ƙaunar ci gaban Nijar. Kuma kazalika dubbannin al'umma har yanzu dai suna ci gaba da yau Muhammadu Yusuf da kuma Muhammadu Bazoum da kuma duk wasu 'yan jam'iyyar PNDS tarayya Allah ya isa akan cewa sun ci amanar su, kuma kazalika sun mai da ƙasar tasu ta zama koma baya da kuma saniyar ware, domin babu wani abubuwa da suka tsinana wa ƙasar tun lokacin da suka samu ikon karɓar mulki ga fararen hula har kawo yanzu. Babu abin da aka tsinana a Nijar face kwasan almundana da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki tare da taɓarɓarewar tsaro da kuma haɗa kai da wasu ƙasashen ƙetare gurin ƙara satan dukiyar al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma kuma yanzu dama ta zo, kuma kazalika lokaci yayi da 'yan Nijar za su tabbatar da cewa Allah ya hore musu tarin dukiyoyi a shimfiɗe a ƙasar tasu. Kawai gurɓatattun shugabanni ne da ba su da shi yasa hakan kullum suke ƙara komawa baya. Amma yanzu lokaci yayi da za su gane cewa tabbas Allah ya azurta su da tarin abubuwa da dama. Idan kuma muka koma ƙasar ta Najeriya a jihar Benue, inda rahotanni suka bayyana cewa wasu 'yan bindiga da ba a saba gani ba sun hallaka manoma biyu tare da jikata wasu da dama a jihar Benue. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito maharan sun yi ajalin manoma ne yayin da suka kai farmaki ƙauyen Onipi da ke ƙaramar hukumar Otukpo a jihar ta Benue. A cewar mazauna yankin, wasu manoman sun ji raunuka daban-daban a harin, yayin da har yanzu ake neman wasu da suka ɓata a harin wanda ya faru da safiyar ranar Talata. Sun kuma bayyana cewa 'yan bindigan sun rutsa manoma ne yayin da suke tsaka da aiki a gonakinsu suka tafka wannan mummunan barna. Yayin hira da wayar tarho da wakilin jaridar, shugaban karamar hukumar Otukpo na riƙon ƙwarya Alfred Oketa Omaku ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika. Mr. Omaku ya ce mutane 12 ne suka jikkata yayin harin, kuma tuni aka garzaya da su asibiti domin a yi musu magani. Kantoman karamar hukumar ya kara da cewa maharan sun ƙone wata keke napep da ta ɗauko doya. A cewarsa, wannan shine karo na farko da miyagun 'yan bindiga suka kai hari kan mutane a ƙauyen Onipi da ke ƙaramar hukumar. Har kawo zuwa yanzu wannan haɗa muku wannan rahoto, rundunar 'yan sandan jihar da gwamnatin Benue ba su ce komai ba game da wannan mummunar aika-aika. Tabbas dai dubannin al'umma suna ci gaba da kuka akan irin halin matsin rayuwa da kuma matsin lamba da suke fuskantar kansu a ƙasar ta Najeriya. Irin yadda har yanzu dai matsalar taɓarɓarewar tsaro ke ci gaba da ƙara ta'azzara, da kuma har yanzu dai an gaza shawo kan matsalar, da kuma matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki. Haka zalika kuma irin yadda kayan masarufi ke ci gaba tashin goron zabi, duk da ana cikin wannan wata Ramadana, wata mai albarka, amma dai har yanzu dai kayan abinci da kayan masarufi ba su sauko ba ta inda talakawa za su fara ci, za su fara siya, suna mora, suna jin daɗi. Kusan komai dai a ƙasar ta Najeriya ƙara taɓarɓarewa yake, yayin da dai al'ummar ƙasar suka fara kuka, sun rasa inda ma za su sa kansu a ciki. Gaba inuwa zafi, haka zalika a rana ƙuna, inuwa ƙuna. Yayin da ake ci gaba da ƙara kira ga shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da ya dubi girman Allah da kuma girman wannan watan Ramadana, da a dubi al'umma da kuma talakawan ƙasar ta Najeriya domin sanin hanyoyin da ya dace a bi domin shawo kan irin matsalolin taɓarɓarewar tsaro da kuma yadda kayan masarufi ke ci gaba tashin goron zabi a ƙasar ta Najeriya. Don fa tabbas ba kusan komai ƙara taɓarɓarewa yake, an rasa inda Bola Ahmed Tinubu ya sa gaba, duk da ana masa ikirari da jagaba shine gaba, har yanzu dai an rasa inda ya ja 'yan ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai 'yan arewacin ƙasar, kusan kullum dai kuka suke da irin halin kunci da suke ciki.